Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su. Alhamdulillah dai, masha Allah, Nijar da Mali da kuma ƙasar ta Burkina Faso, tarin manya-manyan sabbin makaman yaƙin da suka samu nasarar siyowa suna kan hanyar ƙarasowa, yayin da dai za ku ji a halin da ake ciki ma yanzu jiragen yaƙi masu saukan ungulu guda 12 ne suka sauka birnin Bamako da ke ƙasar ta Mali, wanda suka fito daga ƙasar ta Rasha, wanda Vladimir Putin ya yarje da a tura kayan yaƙin. Haka zalika dai kuma ita ma ƙasar Burkina Faso akwai wasu kayayyakin yaƙi da suke towa daga Rasha, sai dai ita kuma uwa uba jamhuriyar Nijar, kayan yaƙin nata wanda ta siyo a Rasha da kuma Turkiya su ma dai suna nan kan hanya, wanda ake sa ran a cikin wannan wata za su karaso cikin gida ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai, masu sauraro, za dai ƙara jin yadda UMOA ta bayyana akan cewa yanzu duk wani ɗan ƙasa a Nijar za su iya suna daman ciran kuɗaɗe, kuma kazalika za a ci gaba da hadadar kuɗaɗe a ƙasar ta Nijar, a cire a cikin bankuna da kuma sakawa, tun bayan watanni 7 da aka kwashe yayin da UMOAn ta hana kowa ciran kuɗinsa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A kazalika dai kuma, masu sauraro, za dai ƙara sauraron batun buɗe bodar Nijar da Benin da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar, yayin da 'yan ƙasa ta Nijar suka ce cewa su san ba su amince da kai tsaye kawai don ECOWAS ta ba da dama a buɗe boda a ce za a buɗe nan take ba, kamata a tsaya a kwakwara kwakwaran bincike tare kuma da sanya ido. Haka zalika dai kuma za yi ƙara sauraron wasu rahotanni kai tsaye da ƙasar ta Najeriya da kuma can ƙasar ta Chadi, a yayin da dai ake ganin cewa kamar ana yunƙurin juyin mulki a ƙasar ta Chadi, sakamakon an ji wasu ƙaran harbe-harbe a kusa da fadar shugaban ƙasar ta Chadi, duk da dai an sanya ranakun da za a sake zaɓe a Chadi. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A dai cikakkun rahotannin. Bayan da ya ziyarar da Firayim Ministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya kai da sauran wasu ministoci ya kai ƙasar ta Moscow da ke Rasha da kuma Turkiya tare da Iran, sun samu dai nasara da kuma sahalewan sayan wasu sabbin makaman yaƙi waɗanda za su tabbatar da tsaro a yankin Sahel. Sai kuma cikin ikon Allah, a yanzu halin da ake ciki dai makaman suna nan akan hanya, yayin da sun kusan ƙarasowa ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma tuni dai sabbin jiragen masu saukar ungulu na Rasha guda 15 ne a yanzu halin da ake ciki dai sun riga da sun zo cikin ƙasar ta Mali a birnin Bamako. Kasancewar Rasha da Mali ba ta raguwa kullum, alaƙar tasu na ƙara ƙaruwa a fannin sassan tsaro da tsaro wuraren da ke da alaƙa da Aziz na Kuluba Kremlin. Taimakawa ga sojojin Rasha na ci gaba da haɓaka, kuma za a ƙarfafa su ta hanyar samar da kayan aikin tsaro mafi inganci. Muna sanar da cewa daga wata majiya mai tushe an kai kusan jirage masu saukar ungulu na yaƙi na Rasha guda 15 zuwa ƙasar ta Mali, kamar da gidan jaridar Bamako.com suka wallafa tare kuma da sanarwa. Haka zalika dai ita ma dai ƙasar ta jamhuriyar Nijar, sabbin kayan makaman yaƙin da ta siya masu tarin yawa, wanda jirage da motoci da kuma tankoki tare da tarin bindigu da arshasai da kuma makamai na jebo jiragen sama suna nan da yawa, wanda ta samu nasarar siyowa a Rasha, sai dai wanda ta siya a Iran, sai dai wanda ta siya a Turkiya ya ninka wanda ta siya a Rasha da Iran yawa. Kuma kasalika a cikin wannan sabuwar watan ake sa ran cewa tarin makaman za su iso cikin Nijar cikin gaggawa kuma cikin aminci, domin ƙara tabbatar da tsaro a yankin Sahel da kuma kawo ƙarshen duk waɗanda suke yunƙurin yi wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar barazana da Mali da Burkina Faso. Sai dai kuma harkokin kuɗi a cikin bankuna na shirin daidaita a jamhuriyar Nijar, da takunkuman da ECOWAS da UMOA a kan Nijar zai sake baiwa ƙasar ragamar tafiyar da harkokin kuɗi a cikin bankuna wajen cirar kuɗaɗe bayan da aka shafe watanni 6 na tsaiko. A cikin wata wasiƙa da babban daraktan bankin yammacin Afirka na reshen Nijar ya fitar zuwa ga manyan daraktocin bankuna daban-daban na ƙasar ta Nijar, ya ce suna masu farin cikin miƙa wa daraktocin sanarwar ƙarshe na babban taron gaggawa na shugabannin ƙasashe da gwamnatoci na ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka masu amfani da kuɗaɗen sefa ta UMOA, wanda ya gudanar a ranar 24 ga Fabrairu a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, inda babban daraktan na BCU reshen Nijar ya ƙara da cewa za su yi godiya ga matakan da bankuna za su ɗauka don ganin an aiwatar da hukunce-hukuncen da babban zaman taron ya ɗauka, domin hukuncin ne da ta kamata a aiwatar, domin hukunci ne da ta kamata a aiwatar da shi nan take na bai 'yan ƙasa damar ciran kuɗaɗen nasu wanda da tun bayan watanni da dama aka riƙe kuɗin. Sai dai har zuwa yanzu masu zuwa bankuna sun ce da sauran zomo da kuma rina a kaba, kamar.
Kamar yadda Alhaji Baba El Makiya, shugaban ƙungiyar fararen hula da kula da karin haƙƙin jama'a, ya ce ya kyautu a gaggauta aiwatar da wannan mataki. Har yanzu dai akwai tsaiko wajen ciran kuɗaɗe a cikin bankuna a fuskar ƙananan 'yan kasuwa da suka ɗanɗana kuɗarsu wajen samun kuɗaɗensu a bankuna. Ta bakin Adamu Ismaila, yana ganin yadda suke jure tsawon watanni 7 suna fuskantar ƙalubale da dalilin matakin ECOWAS da UEMOA, za su jure na 'yan kwanaki domin ganin komai ya daidaita wajen samun kuɗaɗe yadda ake buƙata a cikin bankuna. Kamar da yadda Adamu Ismaila ya ce cewa tun da har suka ɗiba tsawon watanni 7 ba tare da sun cire kuɗi ba, sannan kuma ga takunkumai da ECOWAS ta kakkaɓa musu, ya ce cewa wannan ba abu ba ne na ɓata lokaci don sun jira na 'yan satuttuka ko kuma na 'yan kwanaki, tunda dai an riga da an ba da dama a cire kuɗaɗe kuma kazalika a ci gaba da hada-hada. Sai dai jami'an bankunan sun ce har yanzu ba su samu kuɗaɗe ba daga babban banki na BCU. Yayin da na tuntuɓi wani babban jami'in banki da bai so na naɗi muryarsa ba, ya ce lamarin gare su yana da ɗan sarƙaƙiya, domin ko ya ce su ma suna zaman jira ne babban bankin na BCU ya tabbatar musu cewa ya samu kuɗaɗen da zai rarraba wa bankuna na cikin ƙasar, ganin cewa watanni da aka ɗauka babban bankin yana buƙatar samun kuɗaɗe, amma kuma ba su da tabbacin ko an samu adadin kuɗaɗen da ake buƙata domin bankunan ƙasar, cewa lamari ne da sai an bi shi sannu a hankali kafin komai zai iya zuwa daidai a jamhuriyar Nijar, tare kuma da ƙara kira ga 'yan ƙasa ta jamhuriyar Nijar da su ci gaba da haƙuri tare da taya ƙasar da addu'a, domin tabbas da aka riga da aka ba da dama tabbas harkokin kuɗaɗe za su daidaita, amma dole sai an ɗan yi haƙuri sakamakon tun da an riga da an kulle ciran kuɗaɗen, dole ne dai ana buƙatar isassun kuɗaɗe a kowane banki a faɗin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma batun buɗe iyakar Benin da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ita dai Benin tuni da ta bi umarnin ECOWAS ta buɗe boda, amma kuma har yanzu dai ƙasar ta Nijar ta ƙi amincewa ta buɗe bodar nata da Benin, sakamakon yadda 'yan ƙasar suka ce cewa tabbas suna zargin cewa akwai wata ƙullalliya, domin haka kawai ECOWAS rana tsaka su ce cewa sun dinga takunkumai da suka kaɓa wa Nijar ba tare da sun samu wata mafaka ko kuma hakan su ya cimma wata ruwa ba, to fa tabbas akwai ƙulla-ƙulla. Kazalika dai 'yan ƙasa da dama a Nijar sun bayyana irin nasu ra'ayoyin, musamman ma dai a ziyarar da sanatocin arewacin ƙasar ta Najeriya suka ce za su kai Nijar domin dawo da mulki ga fararen hula da kuma duba halin da fararen hula ke ciki. 'Yan Nijar da dama sun ce cewa ba sa ƙaunar wani ɗan Najeriya sai zai shigo cikin Nijar, domin a lokacin da aka sassaka wa ƙasar takunkumai fararen hula suke cikin matsin lamba tashin hankali, me yasa a lokacin ba su yi tunanin halin da fararen hula ke ciki ba, sai yanzu za su ce za su koma su je su duba ganin yiwuwar an dawo da mulki ga fararen hula a ƙasar. 'Yan Nijar da dama suna ƙara kira ga 'yan Najeriya da babban murya, musamman masanatoci da ke yunƙurin shiga ƙasar domin ganin sasanci da kuma duba halin da fararen hula ke ciki tare da maido da mulki ga fararen hula domin a bawa fararen hula damar yin zaɓe. Sai dai 'yan Nijar da dama sun ce cewa su fa ba sa buƙatar wani zaɓe, su kawai wanda ke ƙaunarsu da kishin su kawai su suke buƙata. Kuma kazalika sun gane gaskiya cewa tabbas sojawa su suke ƙaunar su, musamman ma Abdurrahman Tiani da kuma Firayim Ministan ƙasar Ali Lamine Zeine da sauran tawaga da kuma sauran sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sun ce cewa tabbas su ne dai abin ƙauna kuma abin da ya kamata a bi da taya su da addu'a domin ciyar da ƙasar ta jamhuriyar Nijar gaba. Domin matuƙar idan ba haka ba tabbas mulkin dimokuraɗiyya babu abin da yake haifarwa face zalunci, sai ma ku yi zaɓen sannan kuma daga bisani a zo a sauya abubuwa su dangwala su ba mu waɗanda suke so su bayar.